Na saka kalikina mai ban iko zana zana da ban dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za yi maka maganin lalura a tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji ku sai ta tashar don ku yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne, wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? Kuka kamo Dala za mu amsa maka karkai damu. A shirin mun warware bayani don sai ta abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo Dala muryar zamani ka ji wannan rayuwa. Dala Rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji ku sai ta tashar don mu karuwa. Kowanne irin batu gare ka, shirin ka kira mu za mu ɗauka domin gyara ga rayuwarka. Ka kama shirin muryar zamani wannan rayuwa.
To madalla masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin kasancewa da juna a wannan babban zaure da ake tattauna matsaloli na yau da kullum danganin an gudu tare an tsira tare. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin abinki, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatan mu baki ɗaya. Allah ga zaɓe na zuwa, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya, ka ba mu shugabanni na gari, ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraron shirin wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Asma'un Kano da Jigawa tare da abokanan tiritiri
Hamisu Musa Sidi
da kuma abokin aiki
Zammil Ibrahim ya kase.
To mun zan barka da shigowa wannan shiri mai albarka.
Barkanku da safiya kuma sannan ku da ƙoƙari a cikin shirin wannan rayuwa. Ina jin ku kullum kuna iya ƙoƙarin ku.
Na'am.
Sai dai mu ci Allah ya saka muku da alkhairi, su kuma masu sauraro Allah ya sa ana amfana da abin da ake faɗa.
Amin amin. To kamar yadda aka sani kullum shiri ne dai gyara kayanka wanda baya taba zama sauke maraba.
Gaskiya ne.
Kuma shiri ne bulaliyar kan hanya wadda take fyaɗe yara da manya, maza da mata. Wani lokacin ma an ɗauko wani maudu'in sai mutum ya ji tamkar a kansa ake. To abu ne na wannan rayuwa, magana ake ta yanzu yanzu da abubuwan da suke faruwa a wannan lokaci. Shi yasa idan abu bai shafe ka ba zai shafi ɗan uwanka ko makocinka ko gidanku ko kanka ko matarka ko ƙaninka, wani dai dole sai ka ji wani abin da ya ɗan iya taɓa ka a hannu guda abubuwan da muke tattaunawa.
Gaskiya ne.
A shirin da ya gabata mun yi magana akan abin da ya shafi yanayin sanyi da yadda ya kamata mata su kula da masu kazanta da dai sauran abubuwan da muka tattauna, musamman ɓangaren yara, inda muka ja hankalin mata da sun kula da tarbiyyar yara da kuma inda yaran za su shiga su fita. Yanzu lokaci ne na sanyi, zaka ga guri yana yin shiru, kuma wasu iyayen suna aiken yaransu da magariba ne da sassafiya, akan iya samun matsaloli nan da can, inda muka ja hankali, kuma ina fatan al'umma sun amfana da abin da muka tattauna. To, yau kuma mun zo da babban zance. Wato akwai abubuwan da suke faruwa wanda ya kamata mu ƙara tunatar da 'yan uwanmu, musamman mata. Magana muke ta cin bashi. Kusan kullum Hanji.
Hanji kenan.
Kusan kullum idan tafiya ta tafiya nakan karkatowa in yi magana akan mata masu ɗauke ɗauken bashi, masu ɗora wa kansu abin da Allah bai ɗora musu ba. Wanda zaka ga akwai matar da na gani a wannan satin, wallahi abin da ya ban mamaki, an zo an kama ta, wallahi an kama ta ya fi so shida akan batun bashi. Tana da 'ya'ya masu aure, tana da sarkai, ga wasu bata aurar da su ba, ga cin bashi. Wani maganar da ake ma, akwai yarta da aka yi wa aure ta uku, kayanta ma sai da aka je aka kwashe kayan yar, duk bashi aka yi abun bashi. Yanzu abin da ake banta wai 900,000 da wani abu.
Subhanallah.
Ka rasa me take da kuɗin, kuma sannan haɗa rigima take idan ta ciwo bashi, in ta je gurin ka ta karɓi kaya. Ka sa akwai irin mutanen da suke wannan abu, sai ta karya kayan, sai ta saida maka. Ta karɓi kaya a gurin Muzammil na 200,000, in ta zo gurin ka sai ta ce baka bata 60,000 ko 70,000, in dai ta samu cash ɗin kuɗin. Ita kawai ka bata kai biyan buƙata. To misali, ya za a ta biya Muzammil kuɗinsa bayan ta sarar da kaya ta karya?
Tana ƙara nan na gawa kanta kaya.
Ko kuma irin waɗannan abubuwan da ake samu a bubuɗe gurare, a riƙa cewa ka zo ka kawo mutum kaza, za a samu kaza, za a samu kaza, irin wannan hannun jarin da ake saka na wasu macutan da suke yi. Duk da akwai wasu ɓangarorin da mutane sun yi sun wange lafiya, amma akwai guraren da aka samu rigingimu da ba. To duk irin wannan, ita ce da ta ji irin wannan abin, ta je ta ɗauko zani, ta kirawo Asma'u, ta kira Maryam, ta kira Zainab, a zo gashi su sa kuɗin su, kuma in kuɗi ya narke, kaga dai dole ita ta fito musu da kuɗaɗen nan nasu. Sannan ga rigimar cin bashi na anko, na abin da bai zama dole ba, cin daɗi. Dan akwai matan ma da wallahi tallahi wai ita akan ta ci daɗi sai ta ci bashi.
Wai.
Ka gane irin waɗannan abubuwan su ja mazajen su rigima. Kai kana can neman arziki, neman kuɗin abin da za a zo a ci, ana cikin wannan tsananin rayuwa, amma mataka ana tsarewa, ana ta ka zo police station, ga mataka a police station ana rigima da ita akan bashi. Gaba ɗaya yawanci matan wallahi wasu daga ciki sun rikice da cin bashi, sai rigingimu ake da su. Akwai mata wallahi tallahi da mutanen nan suna na yan kwari neman ta suke, wata mata akan cin bashi ta je ta ci bashin mutane da yawa, ta haɗa gwarama. In ka je yadda mace take cin bashi, sai kai tunanin kamar ba ita bace mace mai nutsuwa, mace mai kunya, mace mai tsoro. Sai ka ji wa ina tsoron nan na mata da suke yi, wallahi sai ka ji abin ma ba daɗi.
Wato Asma'u, idan kika duba wannan maudu'i da aka fito da shi, Muzammil, in kai duba zaka ga cewa abinda Asma'u take faɗa ɗin nan lallai yana faruwa, kuma mu shaida ne, mun ga waɗanda suka shiga cikin koma ta jami'an tsaro da har zuwa kotu ma akan bashi kawai. Ka ga wai mace ta ci bashi akan abin da yake ɗan karan kaɗa miya wanda bai taka kara ya karya ba, amma wai sai ka samu cewa tana nan na bashi. Kuma ita akwai waɗanda za ga suna takama da cewa 'ya'yansu suna da kuɗin ne. Ka gane? Dan akwai wacce ita tana nan, ita tana ganta shi haka yake ta haƙuri da ita kullun. Kin san Allah ya haɗa ka da mahaifiya, Allah ya haɗa ka mahaifiya, sai dai ka bi ta a hankali.
Ciwo masa
To ita kuma Allah ya yi ta ko bashi za ta ciwo, wanda za ta ba da kyauta sai ta ciwo. Ka gane ai? To shi kuma wannan abin ne yake ci masa tuwa ƙwarya, abin da yake damunsa, sai ya zo ya ta mata balbalin fada, ta mata balbalin fada akan abin da take yi da sauransu. To irin waɗannan iyaye ne sai ka bi su a hankali, akwai ilimi da zaka iya wayan musu da kai har Allah ya sa ku rabu lafiya. Ka gane? Amma akwai waɗanda zaka ga su ba ma alherin za su yi ba, harkar da kike faɗa su bikin, ka gane ai, su wasu abubuwa unnecessary, abubuwa waɗanda bai kamata a ciwo bashin ba, sai kaga suna jawo kansu wani abin da zai iya haifar musu da ƙarshen ta ma ta tsoro sai an zo an ci zarafin su a duniya ta ga abin da suka yi. Ka gane ai, sun ja kansu abin kunya. To wannan abin da ni na gani yake haifar da wannan, wato akwai abubuwa na rashin tunani ma sosai.
Zama da mutum kansa baya number 6 ɗinsa baya aiki.
Ba ta amfani.
Kin gane?
In tana amfani ma da
Abin da aka ce bashin nan in ka mutu sai an fara sauke shi, ina za ka dinga nan na ga kanka?
Kullum tambaya ake ma kana mutuwa, abin da ake tambaya kenan, wa yake bin ka bashi?
Kuma cewa aka yi kana karɓa ka sai an ma rubuta. To amma yanzu ke yanzu a yanda kike bayanin nan, ita ƙarshen ta ma ba ma rubutan ake ba.
Na gaya maka ni Wallahi akwai matar da na sani, Hamisu, idan safiya ta yi za ta fita daga gidanta, ba za ta dawo ba sai tsakar dare.
Ba a rubutawa.
Duk inda asuba ta ta gudu, saboda masu sallama akan ta bada kuɗin bashi. Ka gane ke nufi?
Na gane.
Akwai matar da kuma ita ma idan aka yi sallama a gidanta ta samu mafaka, ta shiga bayan gida, ta shiga ƙarƙashin gado, ta shiga wa duk ƴaƴanta suna nan a zaune, ta shiga jikin kayan wanki, duka saboda bashi.
To shine abun kunya, shine abun kunya.
Ina dalili? Ina dalili? Irin su ne zaka ga idan bala'in yayi bala'in sun rasa yadda za su, sai su rikice su koma ɗauke ɗauke.
Gaskiya ne.
Sai kaga an same su a cikin kasuwanni sun yi shiga, sun shiga sun ebo kayan mutane. To sun kai makura, sun saba cin daɗi, sun saba cin bashi su anko, sun saba cin bashi su sharholiyarsu. To yanzu duk inda suke cin bashi suke karɓa kuɗin mutane ya tike, babu wata hanya da za su iya karɓa kuɗin. To kuma sai su shiga waccan jaraba da suka ɗora kansu.
Koma.
Sai a shiga komar ɗauke ɗauken kayan mutane.
Ɗauke ɗauke.
Su da zaka ji an ce an shiga wani supermarket an ɗauki kaya, an ka bibiye su ana zuwa unguwarsu, zaka ji an ce ai dama ana bin ta bashi, ai daman kaza, ko an shiga kasuwa ko ga sun yi group lokacin sallah ko azumi.
To Alhamdulillah, na ji kin ka wata kalma holewa. A cikin abubuwan da Eh, sharholiya.
Sharholiya.
Akwai abubuwan da zan lissafo miki waɗanda nake ganin yake jawo hakan, da wannan rashin tunanin da kuma wato sharholiyar san abin duniya da san wato an ce idan ba ka da gashin wanci kada kai kitson wanci.
To ai su sun ce yanzu ko ba gashin zaka iya kitsa a harkar bashi.
To Yadda Allah ya yi ka, baka kai wannan ba sai ka ce sai ka kai, yana haifar da wannan abu.
Haka.
Kin gane?
Haka.
Da san a sai an tamore, an shakata yadda kowa yake yi, an yi fataka. Kin gane ai? To ƙarshe abin da zai haifar wannan abin da kike faɗa, sai a koma san abin hannun wani.
Kuma abin da zai baka mamaki, ka gane? Maza ne aka san su musamman da gwarama iya za su iya haɗa bashi maza, misali irin su ɗauki kaya su yi, amma wallahi Allah yanzu matan wallahi sun fi su iya cin bashi. Mamakin da zaka yi shine mace a ce yanzu mace a ce kina gida, a ce ba sana'a kike ba, ko ba a ce ana bin ki ₦900,000 da wani abu, da aurenki da komai da ƴaƴanki, ya zaki? Kuma kai wata magana da kake cewa akwai waɗanda suke ciwo ƴaƴansu in sun ga ƴaƴansu suna da kuɗi su ciwo musu, bai kamata ba. A ce ɗanki yana ƙoƙari akan ya sauke nauyinsa, ya baki abinci, ya kula da ke, sannan ki je ki rinka ciwo masa bashi, da me zai ji? Da ɗawainiyar iyalinsa zai ji ko da biyan bashin ki?
Wallahi tallahi.
To, assalamu alaikum mama.
Wa alaikum assalam.
Ni na ganin maganar bashi da kuka ɗauko magana ce mai matuƙar muhimmanci.
Haka ne.
Ina da abubuwa kamar guda takwas da nake so zan yi magana akan bashi. Na farko, menene bashi?
Haka ne.
Nau'in bashi, ire-irensa. Alfanun bashi ko kuma ribarsa. Rashin ribar bashi.
Haka.
Haɗarin bashi. Yadda ake ƙulla yarjejeniyar bashi. Da yadda ake warware matsalar bashi. Sai kuma me yasa mata suke cin bashi?
Shi ne.
Na ɗan yi shiru ne kuna magana, ina ta ɗan nazarin yadda zan kallo ƴan abubuwan guda biyu. Wa'annan abubuwan nake so ne magana a matsayina na yau da aka gaito ni ma zan ba da gudunmawa.
Haka ne.
Menene bashi? Abin da ake nufi bashi shine wani abu da zaka je ka karɓa a gurin wani sanda kake cikin buƙata, ko kuɗi ko wani abun buƙata.
Bukatu.
Zuwa wani lokaci da idan an kai ka samu sukuni zaka iya biya. Wannan shine bashi.
Haka.
Bashi kuma ya rabu kamar kaso biyu zuwa uku. Akwai bashi da zaka je ka ci a gurin hukuma, ko gwamnati, ko banki, ko wata ƙungiya, ko wasu dai wanda suke da alaka da hukuma.
Na'am.
Sannan akwai bashi da zaka iya ci a gurin abokan mu'amalarka Na yau da kullum.
Na yau da kullum. Haka.
Abokinka, ƙawarki, maƙocinka, abokin kasuwancinka, zaka iya cin bashi a gurin wayannan mutane.
A gurin su.
To kin ga bashi zamu iya cewa ya kasu kashi biyu. Akwai bashin da zaka je ka ci a gurin hukuma. Hukuma ya hada da kungiyoyi da da gwamnati Eh, sannan akwai kuma wanda zaka ci bashi a gurin abokin mu'amalarka.
Wanda za a da komai da komai. Haka.
Bashi ya kasu kashi biyu kamar yadda muka fahimta. To bashi yana da alfanu ga wanda zai ci. Duk duniya an yadda kowa ya ci bashi a kowane addini, kowace kabila Ta yadda kowa zai iya cin bashi. Shi yasa a addinin musulunci aka gindaya ka'idoji da tsari ne da zaka ci bashi da yadda zaka wanye lafiya.
Yadda aka ci bashi.
To, menene alfanun bashi? Asma'u, kamar yadda na faɗa, bashi iri biyu ne: akwai na hukuma, akwai na abokan mu'amala da zaka iya ci. Idan muka kalli na hukuma, wanda zaka rubuta takarda ka je banki ka biya ko ka je gurin wata ƙungiya, ana cin wannan bashin ne ko a ma'aikata, shi yasa na ce hukuma.
Ko a ma'aikata ka
Ana cin wannan bashin ne domin ka zo ka kafa wata sana'a
Ko da za ta isa ka biya haka Haka.
wadda ta taimaki rayuwarka. Wata ta taimaki rayuwarka.
Haka ne.
Kuma sana'an nan akwai abin da ake cewa long term, akwai short term. Akwai mai gajeren zango, akwai mai matsakaicin zango.
Mai dogon
Yanzu mutumin da zai yi sana'a yanzu ya zo ya kafa kaya, mace za ta je ta ciyo bashi ta fara kosa a ƙofar gida. Kin ga yanzu za ta ciyo bashin, yanzu za ta fara.
Haka.
Amma mutumin da zai masana'antar sarrafa shinkafa da zai ciyo bashi, yana buƙatar ya ɗau lokaci ya gini, ya siyo kayan aiki, ya ɗauki ma'aikata, a yi musu horo, sannan ribar ba a take zai fara ci ba.
Sai a hankali.
Bashi na farko kenan.
Haka.
To, sai wancan bashin da ake yi na mu'amala a cikin mutane. Na tashi da safe, yara na za su je makaranta, an koro su, ban da kuɗin da zan biya musu su koma makaranta. Ta kama kuma dole sai sun je makaranta saboda za su yi jaraba, sai ya kama dole sai na ciyo bashi. To kin ga shi ma wannan bashi ne na biyu.
Haka.
Kuma yana da matuƙar amfani.
Tunda ka za ka gama komarsa.
Eh, to bashi yana da matuƙar amfani idan za ka ciyo shi ka warware matsalar ka da take damun ka a wannan lokaci. Amma ga mai hankalin da yake so ya fita daga cikin matsala irin wannan shine zai ciyo bashi ne, bashin da za ka biya wata buƙata wacce za ta warware ta biya kanta nan gaba.
Na gane, ita buƙatar ta biya kanta.
Misali, a matsayin ki na Hajiya Asma'u, sai kika ga kina aiki a gidan rediyo, akwai buƙatar ki dan riƙa jujjuya wasu 'yan kuɗaɗe a gida. Saboda kake da mijinki da bani bani.
Haka.
Saboda ko da 'yan wanki sun zo, kuɗin mota, kuɗin menene, zaki iya bayarwa. Ko da kawarki a gidanki biki ya taso, kina da kuɗin gudunmawa, ba sai kin tambayi mijinki Da su anko da su waye.
Da su anko.
To zaki iya ciyo bashi domin ki wannan. Ina kin fahimce ni.
Ko kuma kana da wata hanya da kake ganin tabbas zaka biya wannan kuɗi. Ka sa akwai wannan.
Eh, dole in zaka ciyo bashi, ba za ka ce na tashi yau da safe kawai ni kaza nake son ciwa.
Hasashe.
To je ka ci bashi.
Eh, Asma'u, a ramin 2000.
Kawai in je.
Kawai in je in ci kaza, ina ci in dawo in kwanta. Ban san yadda zan yi in sake nemo wannan 2000 ba.
Ba zai yi ba.
Kin ga wannan illa ne. To zaka ciyo bashi ne, bashin da kana da hanyar da za ta taimake ka, kuma abin nan da zaka yi sai ya zama dole. Ba a ciyo bashi akan abin da bai zama dole ba.
Gaskiya ne.
Kamar yadda nake ga wasu matan suke yi yanzu. Ka kai ɗinki, ka yi menene.
Kuma daman kuma Kuma daman kamar shi kika karkata a nan ko?
Shi na karkata wanda bai dace din ba.
Eh, to kin ga wannan mama.
Kaga malam analyst mai fashin baki ya farfasa mana. Gashi wannan din na ƙarshen shi ne.
Ya zan zo kansa ai. Sai yasa na kai mata din ƙarshe, me yasa mata suke cin bashi?
Ta.
Ya fi damuna shine
Ai, hadda
Shine Ai, mu kyala mazan Akan matan muke.
makasudin abin da kuke magana kai. Kuma na ga kun tattauna batutuwa.
Su ne ke damun ma.
To bashi yana da illa, mama.
Gaskiya.
Generally gaba ɗaya. In ka ci bashi, na farko kana cikin damuwa.
A damuwa kake.
Kin ji ɗaya? Zuciyarka tana cikin damuwa.
Ba kwanciyar hankali.
Ba kwanciyar hankali. Ita kuma wannan damuwar za ta iya haifar maka da hawan jini. Hawan jini zai iya kai ka ga rasa ranka.
Gaskiya ne wallahi.
Akwai wanda zai ci bashi, bashin ya masa yawa, da kin je kin kwankwasa ƙofa yake je ki ganta ta yi tagumi.
Ta yi tagumi.
Da dare ba bacci.
Ni akwai wanda na gani ma ya je asibiti, wallahi akwai matar da aka je abin bashi na ga an tarna ta na a baki.
Da safe farka
Wallahi ashe wai da bashi ya mata yawa sai ta kira likita ya sa mata ruwa.
Subhanallah.
Lafiyar ta kalau fa. Aka ce tana gadon asibiti. Ga sunan mata da yawa saboda kar aje a kama ta. Akwai matar da kuma ta kai shekara ɗaya tana kwana a wani asibiti a garin nan saboda bashi.
A asibiti.
Ba ta kwana a gidanta, asibiti take shiga layin yan jinya take bacci saboda bashi.
To saboda haka shi bashi daga cikin illarsa.
Ai ga wanda ya san me yake ba zai iya bacci ba ma.
Daga cikin illar bashi na farko zai hana ka sukuni, ya hana ka bacci, ya sa ka cikin damuwa ko da yaushe. Kin ji da? Sannan na biyu, bashi yana cinye maka lokacinka a rayuwarka.
Gaskiya.
Idan ka tsara za ka yi karatu, za ka je makaranta, za ka huta, za ka yi bacci, to kana cin bashi yanzu lokacin ka zai fara kirgawa na fafutukar ina da ina za ka je ka nemo inda za ka biya wannan bashi.
Gaskiya ne.
Ya ci maka lokacinka. Sannan bashi yana sa ka riƙa ɓuya, abin da ya kamata ka je ka yi ba za ka yi ba.
Shi nake so ma.
Ka riƙa canja hanyoyi. Wala Allah idan za ka je wani guri cikin gajeriyar hanya, to baka so ka haɗu da wani kare sai kai ta kewaye.
Haka ce.
Eh, wala Allah akwai wanda ku haɗu da shi ku kullo ta alaka, ka ɓuya baka gan shi ba, bashi ya maka illa.
Saboda baka so ka fito mai bashin nan ya ganka.
Kaga ka zama kamar mara gaskiya.
Ya ganka.
Ka zama mara gaskiya.
Yi ai ganin mara gaskiya ne bashi.
To bashi yana saka maka cuta, sannan yana daƙile ka a guri guda ka rasa inda zaka je. To sai mu da magana ya ake kulla bashi.
Muzammil, akwai talla da ya kamata mu ɗauka a wannan gaba, a daidai wannan gaba ɗin sai ka ɗora idan.
To.
Na to bari mu kulla tallan mu ma.
Eh.
Kafin.
Wannan rayuwa. Wannan rayuwa. Da rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to ku sai ta tashar don mai karuwa. Allah na saka kalikina mai ban iko zane zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za ya yi maka maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa.
To madalla, barkamu da dawa a cikin shirin wannan rayuwa a wannan babban zaure inda muke tattaunawa matsalolinmu. Kuma kada a manta, ga wanda suka tara shirin yanzu, muna magana ne akan makomar waɗansu mata da suke da ɗabi'ar cin bashi, yadda kuma rayuwa take kasancewa a wannan lokaci, abubuwa suke ƙara rikicewa. Kafin mu je ga saƙon talla, muna tare da abokin aiki Muzammil Ibrahim ya kasai da ke mana fashin baki akan bashin da kuma irin dalilan da suke sa a ci bashin da kuma matsalolin da suke kawowa da kuma rabe-raben bashin. Malam Muzammil, mun dawo.
To Hajji Asma'u, kamar yadda na fara gaya miki, kafin na je yadda ake kulla bashi, na fara faɗin illolin bashi.
Haka.
Akwai wasu abubuwa guda biyu da na manta ban faɗa ba. Daga cikin illar bashi akwai zubewar mutunci.
Gaskiya.
Asma'u, yau na zo na ci bashi a gurinki. Ban biya ba, na sake dawa. Wala kila za kina kallon Malam Muzammil, kin ce Malam Muzammil. Next na sake dawa ki ce wallahi Muzammil ne zo gurina. Kin sauke malam din saboda na matsa zuciyarki.
Haka ne.
Ke ma abin da na zo karɓa gurinki kina so ki amfani da shi. To sai mutunci ya fara sauka. To ƙarshe ma sai a koma wannan mutumin.
Haka.
Ni wannan mutumin ya takura.
Ya takura.
Tun ana malam. Aka dawo ma faɗin sunanka ana kyautata ma. Sai a koma wannan mutumin. To daga an fara wannan mutumin, next fa zagi ne fa zai fito.
Da wulaƙanci.
Wannan abu kaza kaza ne zo guri ni ya ishe ni kaza kaza kaza.
Haka ne.
Yana zubewa, yana jawo zubewar mutunci.
Sosai.
Sannan ɗaya daga wata illar cin bashin shine yana jawo rashin biyan buƙata.
Na gane.
Kamar yaya kenan?
Yau idan ka cika cin bashi da yawa, bukatunka za su daina biya. Abin da nake nufi a nan shine duk inda ka zo gudun ka za a riƙa yi. Wala Allah na da kyakkyawar alaka da Hamisu, amma ke na ciwo bashi. To idan na zo gurin, maybe kin taɓa bashi labarin mene?
Gaskiya.
Maybe ko yayi ne yi min wani abu sai ya fasa.
Ko da na ganka ka tafi zan ce ba dai bashi ya zo karɓa ba.
Idan na cika yi masa alheri zai matso ni. Idan ya matso ni ma cin bashin zai. Idan ya nemi abu sai ya daina.
Gaskiya ne.
Sai bukatu na su ragu. Idan har aka san ina da yawancin bashi, mutane za su fara guduna. Wanda ya kamata ya min alheri, wanda ya kamata mu kulla alaka ta mutunci, duk alaka za ta yankewa.
Saboda dalilin wannan bashi.
Sai zan kame kana matsa gefe, to ina da matsala.
Haka ne.
Cin bashi yana jawo bukatun ka su daina biya. Alaka ka da mutane ta yanke, mutuncin ka ya zube, a daina jan ka a jiki ana son mu'amala da kai.
Subhanallah.
Ai masifa ne bashi.
Muzammil, kafin ka dire, akwai ita tambaya da nake so ne tunda ka zama mai fashin baki a yau.
Gaskiya ne.
Akwai wato wani nau'i da za ka ga mutane idan ka karɓi bashin su.
Na.
Za ka samu cewa wani ya baka wa'adi.
Na.
To amma kai kuma lokacin wa'adin nan bai cika ba. Sai kake ganin ba za ka iya iya ba da shi ba.
Yana ƙarshe Yana ƙarshe yadda za mu yi debt resolution, yadda za mu yi wajen warware matsalar bashi.
Ya za ka samu kanka?
Eh, idan na zo wajen gabar yadda ake warware matsalar bashi, sai ka tuna mun, zan amsa ma tambayar ka.
To.
Haka.
Mamu, daga cikin illar bashi yana jawo rasa rai.
Gaskiya.
Yana jawo a rasa rai.
Inna lillahi.
Ta yaya za ka rasa rai idan kana cin bashi? Mutane iri-iri ne, akwai mai tawakkali, akwai mara tawakkali.
Tawakkali.
Akwai wanda in damuwa ta masa yawa yana komawa ga Allah. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
wa inna ilaihi
Sai ya talazimi ta talazimi, wanda yake da tasirin addini kenan.
Haka.
Akwai wanda bai riƙe addinin da tasiri ba, gani yake kawai masifa ta samu ba za ta warware ba.
Da tasirin bashi
Kawai shi yana cikin masifa. Kuma sai ya ji da ya ci gaba da zama a wannan yanayin gwanda ya faɗa kowane yanayi.
Haka.
Sai ya bayi ga zuwa abin da ake cewa suicide, ma'ana kashe kai.
Kashe kansa.
Sai mutum yanzu mai wannan 800,000 ɗin Da 900,000 da kike ta bani labari abin yake damuna.
900. Ai dole wallahi.
Za ta iya zuwa duk mai neman ya taimaka mata ya ki taimaka mata. Ta dawo gida kuma matsalar bashin nan tana nan. In ta fito can matsala can matsala, sai ta ga wai ita me yake damunta a duniyar nan, kamar an tsane ta. In ba ta tawakkali bai ta gwanda ta kashe kanta. Abin da yasa na faɗi wannan, an yi wannan ba adadi.
Gaskiya.
Cin bashi ya sa mutane da dama sun kashe kansu.
Akwai wanda ma aka ce ruwa je ya fada da mai bashin ya biyo shi da gudu.
Eh.
Ya haka ya kai rasa yadda ya san kuma an ce gashi ya dawo, ya fi shekara 2 baya gari.
Yana faruwa.
Yana dawa sai aka ce ai ga wani ya dawo, kowa ce to bari ya je karɓi bashin sa. Suka sa tsere suka rinka bin sa da gudu, akwai irin kogi a garin.
Ya salam.
Wallahi kawai sai je da aje a mai wannan kunya kawai ya fada ya kashe kansa. Da ka faɗi wannan abin ne abin ya ƙara damu.
Subhanallah. To haka abu yake, yana iya jawo asarar rayuka, don haka mutane su kiyaye, musamman wanda ba shi da tawakkali, ya san ba zai iya jure abin da zuciyarsa ba ta iya ɗauka ba, to ya haƙura.
Gaskiya. Ya guja bashin mutane.
Sai abu na gaba mama.
Haka.
Ya ake kulla cin bashi? Idan ka ji kana da buƙatar ka ci bashi, shi ma kuma sai idan ka san buƙatar taka ta zama dole. Kamar misalin da na bayar ɗazu, kada ka ji kana so ka ci kaza yau, ka ce sai ka ci bashi.
Haka.
Akwai abubuwa da suke a rayuwa na dole, akwai wanda ba na dole ba. Kada ki ji kina so wai a tamfar ki ta koɗe, wai sai kin sai wani leshi, ya kamata ki ci bashi.
Gaskiya.
Kada ka ga wai rigarka yau baka ɗinka shadda ba, yaji kake yawan ɗinka, sai ka ci bashi.
Ko kana tare da abokin ka ya ɗinka shaddodi.
Ka ɗinka shadda. Zan zo nan faɗi dalilan da yasa nake faɗa waɗannan abubuwa. Ka haƙura kada ka ci bashi. Abin da ake neman cin bashi shine, yanzu misali kana da 'ya'ya, sai ka dawo gida sai ka tarar ɗanka sai wataƙila su ma yake ma saboda wata rashin lafiya.
Ba lafiya, rashin lafiya.
Ka laluba ka ga aljihunka bai fi ₦100 ba, matar ka nawa yake da shi ka ga bai fi ₦30 ba. Sai kuka je asibiti, eh, sai aka ce sai an kwantar da yaron nan, likita ce ba za ma a duba shi ba sai an kawo 10,000.
Duk gidan ba labari.
Ya halatta ka je ka ci bashi a nan.
Gaskiya. Ka ce rai.
Kawai gari ka ga yaranka sai kuka suke, kai ma cikin ka kulli yake, gashi zaka tafi gurin aiki baka da kuɗin mota, wala Allah sai ka je can zaka haɗu da wani abokin ka mai maka ihsani. Ya halatta ka ci bashi.
Gaskiya.
Amma haka kawai zaki anko, zaka canja mota, zaka canja waya, wai baka da data.
Za ka yi aure.
Eh, zaka yi a shi aure akwai maganganu da yawa akan sa mama. Akwai yanayin da zai bayi ga dole sai ka ci bashin kai.
Ka yi aura.
Eh, shi ma yana da maganganu da yawa akan.
Kamar ƙarin aure da ake yi ɗin nan a ciwo shi?
Ƙarin aure dalili ne yake jawo shi. Yin aure dalili ne yake jawo shi.
Haka.
Kowa da irin dalilin sa wanda ake cewa personal reason. Dole ce ga ce zai aure, ko matashi ko saurayi ko bazauri, ki fara zama da shi ki fahimci me dalilin sa.
To in har
Akwai dalilan da ba makawa ne sai sun faru.
Za su iya cin bashi kenan.
Babba ce ke mai sauran manya ne sun san me nake ne.
Alhaji, ai amsan ma Muzammil ai a bayyane take.
Ana samun yanayi. To a bayyana take.
Inda aka ce idan za ka yi aure, idan za ka yi adalci ka tsaya a guda ɗaya, to kuma ina za ka yi ka je ka ciyo bashi ka ƙara yin aure?
Ba na son shiga wannan magana, wata ce mai zaman kanta, mu dawo kan wannan magana. Malam Hamisu.
Ai magana ce ne.
Wata rana dole sai mun ƙara dawo da kai cikin shirin nan domin kai mana fashin baki akan wani.
Eh, to sadaka me yake magana ne wannan so mata.
Kana magana akan dalilin da yake sa a ci bashi.
Ka ci bashi. Haka kawai sai in ga Asma'u ta ci kwalliya, ka san ta gwanar sa sarƙa ce. Sai in ganta a ina mace fa, sai in ga Asma'u ta sa sarƙa. Wani ma wallahi ya kamata gobe zo da sarƙa a gurin aiki na kada a raina ni.
Mm.
Kawai sai in je dan na ga ban da kuɗi in ciyo bashi. Wayannan dalilan da nake lissafo maka, duk abin da yake biyo biyo baya ni na jawo kaina.
Mm.
Gaskiya ne.
Amma yau ka zo gurin aiki baka da kuɗin motar komawa.
Ga yunwa.
Ga gurin da nisa, ga yunwa, wala Allah idan ka koma gida a kafa gobe ba za ka iya sake fitowa ba.
Mm.
Wataƙila kuma gobe in ka fito za ka samu ne taimaka ma, ya halatta ka ci bashi.
Kuma in kuɗinka suka zo ka iya biya.
Za ka iya biya.
Kana kuɗin da kake tunanin in sun zo za ka biya.
Eh, eh, to ya ake kulla cin bashi?
Mm.
Idan ka tashi zaka ci bashi, mama, bayan ka duba waɗannan matsalolin naka kaga akwai buƙatuwar dole sai ka ci, sai ka kalli ma'ana dai abin da nake faɗa, akwai sharuɗan cin bashi kai akan kanka. Ba haka kawai zan waye gari in ce zan ci bashi ba. Akwai sharuɗan cin bashi. Shin sharuɗan nan na cika su? Abin nan da zan yi akan sa wajibi ne? Idan ka cika sai ka je ka ci bashi. Kuma wajen cin bashin kakka ci abin da ya haura buƙatarka. Ɗaya kenan.
Gaskiya.
Kakka ci abin da ya haura samunka, dan shi ma akwai matsala.
Samun.
Mm.
Idan kun zo za ku yi yarjejeniyar bashi, ya kamata a rubuta, saboda halin mutuwa da halin mantuwa da halin bijirewa.
Lallai kan bijirewa.
Eh, kai da ka ci bashin zaka iya bijirewa, shi da zai iya baka bashin zai iya bijirewa, kai da ka ci zaka iya mantawa, shi ma zai iya mantawa.
Don akwai.
Sannan wani abu zai gilma a zo a samu rudani da aka ce shi yasa Allah ya ce za ta da yankin fitin.
A rigingimu.
Idan za ku yi ciniki ko kasuwanci ko wani abu ko bashi, ku rubuta. Wannan umarni ne na Allah, saba wannan ko zaka fada cikin matsala.
Sosai.
Sai ku rubuta. Kuma a sharaɗin da za a rubuta shine a faɗi abin da ba ruwansu da dalilin ka na cin bashi. A faɗi me za a bayar, kuɗin, adadin kuɗin.
A faɗi sanda za a biya.
Za a maida.
A faɗi watakila hanyoyin da za a biya. Abin da nake nufi da hanyoyi, akwai abin da yake cewa payment by installment, shine ka biya tsugul tsugul. Eh, akwai kuma biya na tashin farko. In na zo biya, zan biya ka tashin farko ne, na ci 100,000.
Na gane.
Ko ka amince ne biya ka tsugul tsugul, ka bani asusu na riƙa jefa maka 10,000 10,000 har su ƙare. Duk sai kun yi wannan sharuɗan. To da aka yi sharuɗa, kai kuma sai ka auna samun ka ka gani, shin samu na yayi daidai da wannan wa'adin da aka bani? Na ci 100,000. Duk wata ina da bashi 30,000. Zan iya cire 10,000 10,000 duk wata, a wata 10 na biya ko ba zan iya ba?
Ka dinka biya?
Idan ka ga ba za ka iya wannan ba, ka saba wa kanka sharaɗi, duk abin da biyo ba kai ka jiyo.
Ka zo gabar tawa eh.
Na'am.
Gabar da na yi ma tambaya shine, amma ka ba da amsar sai ɗaya tambayar.
Wannan da wata ta tambayar. Na'am.
Shi kuma wanda ka karɓa a gurinsa, akwai waɗanda za ka ga sun kau da kai.
Na'am. Na'am.
Ka sa akwai wanda suke kau da kai, suna kallon ka da abin.
Na'am.
Ba su ma magana ba.
Kawaici.
Kuma kai ka ce ga lokacin da zaka ba su.
Masu mutunci kenan a harkar
Na'am.
Ka gane ai.
kuɗi.
Ina daman ai annabi ya ce idan aka ba ku waɗanda kuka bayar ku sauƙaƙa.
Na'am.
Kada ku takura mutum kana kama wuyan ka kara kama shi.
Ina ji kamar cewa aka yi Allah yana son mutane guda biyu.
Eh.
Allah ji a wajen cinikayya ne, to kai za ka iya applying ma ga harkar bashi. Allah yana son wanda yake sauƙaƙawa in zai siya, da wanda zai sauƙaƙa in zai siyar.
Yawwa. Yawwa.
Na zo siyan abu in sauƙaƙa, ka zo siyar da abu ka sauƙaƙa.
Eh to. Eh to a batun
Wanda yake nufin za mu samu sauƙi a al'amuranmu.
To a batun bashin ma, kai da ake binka in ka je akwai bayanai da aka yi akan bashin kansa, yanayin yadda ake karɓa da karɓa da bayarwa da sauransu. Hadisai sun inganta cewa shi ma kansa ba a san ya dinga ci ma zarafi.
Ba a duk babu wannan a ka'ida babu.
To ai shi da ai akwai
Ina fata ka fahimta.
Ko in baka bashi zo cikin jama'a, shi ne ce maka bashi ka da sharuɗa.
sharaɗi da akwai sharaɗi, wannan sharaɗin da misali Muzammil ya faɗa na kulla yarjejeniyar bashin, wataƙila kun yi a wata-wata ko a bayan kwanaki, idan har ka cika su ba wanda zai san ka ci bashi.
Wanda zai ce maka bashi.
Saboda kuna tafiya na bi lafiya.
Ai defaulting ake samu ma Malam Hamisu, gazawa ake samu. Idan wani ya gaza, to a nan matsala take fitowa.
In kai disappointed ba,
Sai dai ana samun mutane marasa kirki. Wani zai iya baka bashi, ya zo kuma cikin jama'a ya ta buɗa ma bashi.
ya tozarta ka ba.
Ya mutumi na ranar biyan bashin nan ta kusa ko? Haba. Ba ta zo ba ka riƙa kwaye wa mutum baya.
To misalin me yasa idan mutum ka ya karɓi bashi a gurinka sai ka ga kai sai ka manta, amma shi yana nan ko naira 10 ce in ka dawo wata rana za ka zo ka karɓa ka zagayo zai ce to ai ran nan ma baka bani kaza ba.
Ba shi ya kawo kansa ba, ba shi ne mai buƙatar ba. A
Wai me yasa?
To zai shi wanda ka karɓa wai.
wai shi wa kake nufi, wai ke mantawa?
Wanda ka karɓa a gurinsa wai me yasa ne?
Ah, dukiyarsa ce fa, ka san da ya samu?
Ka ji ka da Allah.
Mutum ne ya fita ya je sha wahala ya ci kwakwa, ya samu kuɗi da ƙyar, ya kuma shirya zai yi abu kaza da kuɗin nan, sai ka zo ka katse masa hanzari.
Eh. Eh.
Sai daga wannan hanzarin da lissafin sa fa yana kansa, jiran ka yake maybe ka dawo ya cika ya wannan buƙatu.
Ko kuma abinci yake saida, ko kuma shago ne.
Shine
Shago ne kaga kai karɓa karɓi. Wataƙila akwai ribar sa da komai a ciki.
maybe ba zai iya sake yin siyayya ba sai ka zo.
To tambaya ce vice versa.
Eh.
Shi wanda ya karɓa da yake lokacin da ya zo zai karɓa ɗin yana cikin yunwar abin har ka bashi, shi wani irin tunani ne da shi da zai ce ya manta.
Eh. Malam musu a ƙa'ida wanda ya ci bashi bai kamata ya manta ba, saboda ai ka taimaka masa ka fidda shi cikin matsala.
Manta ba gaskiya. Gaskiya.
Da baka bashi ba ai ba zai manta da matsalar ba.
Gaskiya to duk wanda koyi manta da duk wanda ya manta da bashi baya da tsoron Allah.
Akwai rashin adalci. To a wannan gabar shi yasa rubutu yake da muhimmanci. Shi yasa addini ce ku rubuta. Ka sa hannu ya sa hannu.
Gaskiya.
Ina da wani abu Muzammil, idan ka bani bashi
Na'am. Na'am. Oke, kana ci kenan.
ni
Ga littafin sa can.
Eh, a to.
kina ji na saboda wato nuna wannan bayanin da kai faɗa cewa lokacin da bani da shi na zo na ce ka bani har ka tausaya min ka bani, to idan su ke nan suka zo yau aka bani su, na iya kundigewa in baka wannan.
Na'am. Na'am.
Ga mai imani kenan.
Ni kuma ba zan baka ba. Sai na duba yanayinka.
Ga mai imani kenan.
Hankali na zai iya auna mun na ga ka cancanta ka samu wannan bashin ko baka samu.
Ka gane abin da nake nufi? Shi baka fahimce ni ba shi.
Eh, to ban fahimce ka ba.
Ai ba wai ni ne zan ba da bashi, ni da na ci bashin
Shi in ya ci, shi in ya ci.
Wai wajen biya
wajen biya
Wajen biya in ya samu kuɗi.
za ka iya kunzigewa kai karfaf karkat kai biya.
ko su kenan aka bani su.
Ka bi dan ka biya.
Eh, imani ne in kai hakan is good, amma in baka yi hakan ba ma is good.
Eh, amma daman ba lalle ba ne.
To ai idan ka zama karkar ba za ka sake koma wani gurin.
Za ka koma gurin.
Wataƙila shi kuma da za ka je ka biya a lokacin kuɗi ba matsalar ka ba ne ne.
Ni ka san abin da nake so? Yadda ka bani su ka ji daɗi ka bani su, to inda sun samu ne kan na raba ma kuɗin nan.
Akwai wani abu guda ɗaya.
Baka kuɗin ka in dai ba wani hali na shiga.
To ai shi sa mu zama sai a yarjejeniya.
To.
Yarjejeniya.
Ai idan da yarjejeniya in duka kuka da shi yarjejeniya in ta zo duka ai duka zaka bashi.
Ka sa ko wanda ta wannan hanyar suke rarraba mutane.
Babban abin da ake buƙata malami su abu ɗaya ne. Ka cika alkawari da sharadi. Mun yi da kai sati mai zuwa zan baka ranar Juma'a.
Shi ne kawai.
To dan Allah ka bayar ranar Juma'a. Wannan shi yafi komai farin ciki.
Gaskiya cika alƙawari.
Wannan shi zai sa ya aminta da kai duk sanda ka dawo. Yanzu ni bara ba akwai wanda nake mu'amala da su da na ce kai ba na abu kaza ba ma ya tambaya ta. Akwai wanda ka gina alaka da shi.
Baya bukatan ma wai ka gaya masa zan baka rana kaza, zan baka rana kaza.
Ya san kawai in je ka samu.
Ba wasa. Wallahi ya san in baka bashi ba matsala ce.
Za ka ba da.
Ka zama mutum.
Gaskiya.
Ka biya, ka cika kaida
Shi ma cikar ɗan adam ke.
Muna da abubuwa da yawa, bari in dawo nan.
Na tun da lokaci.
Wajen cika sharaɗin ya ake cin bashi, ku yarjejeniya. Kuma duk ka'idar da aka sa kowa ya Kai kuma da aka ci bashi a gunka, ka ji tsoron Allah, kar ka tozarta mutum.
Ka cika ta.
Lokacin biya bai baka je kai terrorizing ɗinsa. Ka firgita shi, ka dagula masa lissafi. Wannan zai affecting, zai taɓa dawowar kuɗinka.
Gaskiya.
Dalili biyu. Na farko, zaka iya sa masa rashin nutsuwa a zuciyarsa na yadda zai je nemi kuɗin ya dama da su. Na biyu, zai iya kullata ka. Wannan ne yake wa haka, ba dai kuɗin suna hannuna ba, to ai ko ya ga yadda zan Sai ya ga dama zai biya.
Ya ci da ne dan akwai wanda ce Ne.
To ni a bayar da na ji ma bayanai malamai suna faɗa bayan wannan, in kai masa wannan tunzirawa ko kuma ka ci masa zarafin, idan ya biya ka, to wannan cin zarafin fa kuma yana nan.
Ba a wannan gabar mama.
Akwai sakayya.
Akwai wani abu da idan kai wannan abun Allah zai baka lada.
Haka.
Asma'u, ke ce kike bi na bashi 100,000. Sai kika kula idan kika zo guri ina shiga damuwa. To ya halatta ki wani jihadi, ki daina zuwa gurin.
Magana. Ni kenan.
Mun yi da misali, na ci bashin ki ₦100,000. Sai muka da ran Juma'a zan baki. Sai ran Juma'a ta zo ban samu hali ba. Ban iya kiran ki a waya ba, sai na dan yi miki text. Asma'u, wallahi alƙawarin nan da muka yi, kuɗin da zan samu wallahi ban samu ba. Amma ki haƙuri. Sai kika zo nan office ɗin mu lala. Sai kika ganna a wani guri duk ina ta babban garu, ina jin nauyin ki. A zuciyata ma ko kin ga saƙon ko baki gani, ina ta kama ka. Dan ki banni na sake, sai ki bar gurin, ko ki dan saka ya ki bar gurin. Sai ki Eh, saboda in kina gurin ba zan samu walwala da a rayuwata ba.
Saboda ka sarara.
To in kika yi wannan, kin wani abu da ake cewa sacrifice.
An yi jihadi.
Sai na ci 100,000 ki, sai kika kula a gidana ina da yara za su ci abinci kaza kaza kaza, sai kika ga a wannan lokacin bani da sukuni. Wannan kyautatawa ce. Sai na kawo miki wannan wasu, kai to yaran ya kai da su ya abinci, to sai abin da hali. To kyautatawa ce ki ce malam Muzammil, ɗauki 50 kai mu'amala ka 50 ɗin ka kawo min daga baya.
Shi kenan.
Wato shi Allah abin da yake so na farko ka rufa mutum asiri.
Haka.
Ka kyautata masa ta yadda zai yi rayuwa ya samu damar bauta Ubangiji cikin kyakkyawan yanayi. In kika wannan, kin yi abin da ake cewa sacrifice. Abu na gaba mama.
Haka.
Me yasa mata suke cin bashi?
Ta gurin kenan.
Abin da yasa na kawo mata a nan shine muhallin shahid na shi wannan da muke Na tabbata da za a yi bincike, wannan fahimta ta ce, za a gano waɗanda suka fi cin bashi mata ne.
Na wannan shiri da nake gabatar.
Da za a samu hukumomi ko ƙungiyoyi su mana bincike wa ya fi cin bashi a rayuwa, maza ko mata, wallahi ina kyautata zaton za a ga mata sun fi cin bashi. To akan wannan gabar, me yasa mata suke cin bashi? Asma'u, idan kika kalli rayuwar mace, Allah ya ce walaysa dhakar kal unsa, mace da namiji ba ɗaya suke ba. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, Allah ya ce maza a sama suke da mata. In kika kalli irin wa'annan abubuwan sai kiga shi namiji kullun shi yake fita, mai fita shi yake samu.
Haka ne.
Ɗaya kenan. Akwai ƙabilun da zaki ga mata kankan kan suke da maza, suna fita suna samu, Suna samu, suna mu'amala a rayuwa.
Tsakaninsu ana fita.
To amma mu a al'adar mu ta Bahaushe, mace kullun a gida take. Duk wanda yake zaune a gida sai abin da ka ɗauko ka bashi.
Gaskiya.
To kuma ta gefe guda idan kika kalla zaki ga da kai macen da ke macen da kai namijin, kowa yana da irin nasa bukatun. Akwai gabar da za ta zo mace ta fi namiji bukatu.
Sosai.
Dalili a nan shine namiji zai iya fita ko ba su bai shafa ba, ba ruwansa da wanda zai kalle shi kai kyau ko baka kyau ba.
Muka iya rayuwa ma da kaya biyu ma.
Na ɗaya kenan. Na biyu, namiji zai iya fita ya ga abokinsa yana cin awara, ya mutumi na wannan awara ta yi daɗi, ya ci ya sha ruwa ya tashi ya ƙoshi, sai dare mai bi. Kin gane? Amma mace fa a takura take a gida.
Haka.
Kullum sai abin da aka ɗauko aka bata. Wannan yana nuna mana kenan mace a takura take a guri guda ƙarƙashin wani.
Wani.
Ko mahaifinta, ko yayanta, ko mijinta, ko kuma wani mai kula da ita. To idan har haka ta kasance kenan ita mace sai abin da ka ɗauko ka bata.
Sai bari man ƙara ma Idan an mace ma za ta fito, za ta taho wajen aiki ko wani misali budurwa haka. To ana son a bata kuɗi isasshe wanda zai wadatar da ita ba tare da ta je tana neman murya.
Wato ka toshe duk wani abu da zai shiga zuciyar ta ya mata illa.
Kad ma ta ce
Bare ƙofa ta buɗe na wani abu.
Bari a zo gaɓar cin bashi.
To mama, a wannan gabar idan kika kalli al'ummar mu ta Hausa, da yawa daga responsibilities, ma'ana nauye-nauye da suke kan mu, mu maza mu sauke akan mata ba mai.
Haka. Nauye-nauye.
Mace ce take ƙarshen ka, baka bata kuɗin katin waya, baka bata kuɗin data, Baka ba ta dan kuɗin da ta mai tallata shigo ta dan sai wani abu. Baka ba ta dan kuɗin da in ta ga wani abu tana sha'awa ta siya.
Ko yaranta.
Ita kuma zuciya ba ta da kashi. Duk sanda zuciya ta ga abu tana so bata samu ba, to daga nan sake-sake za ta fara yi. Idan aka yi sa'a zuciyar nan ba tsayayya ba ce, duk abin da ya saka mata za ta karɓa.
Kai kana maganar data ma. Kai kana maganar data ma. Ga su ƙunshi, ga su ƙunshi su kitso.
A ai misali na bayar, misali ne duka. Mala musu, duk abin da ya zama dole,
Wani shi yake kawai inda ya samu abinci ce ga abinci can.
duk abin da ya zama dole, shi namiji gani yake kawai ya ci da ke to ya gama.
Na.
Za ta yi ƙunshi, za ta yi lalle, za ta yi waye, duk wannan bukatun nake nufi. Ya kamata duk namiji ya riƙa wa matansa budget da kannansa, har da kanne mama.
Haka.
Idan kana da kanne me kake? To idan aka samu matsala wannan tsarin ya karye, maza suka sauka da wannan ba sa yi wa mata. Masu kyakkyawar zuciya ce fa suke haƙura masu je su ci bashi.
Na gane.
Eh, to a wannan gabar sai ki ga mata sun bazama cin bashi, musamman waɗanda suke da iyalai da mazajen su ba sa kula da su. Shine wala Allah na tabbata da zaki bincike wacce wata ta ci 900,000, ƙarshen ta akan iyalanta kuɗin ya ƙare.
Muzammil haka ne, amma kuma akwai abin da yake faruwa yawanci saboda watakila kai waɗannan abubuwan da ka faɗa tabbas na yadda da kai a irin wannan, akwai kuma rukunin waɗannan matan.
Na. Na.
Sannan wannan rukunin kuma na matan waɗanda waɗannan abubuwan ba su ba ne a gabansu, wanda zaka ga cewa misali idan har kuɗin kitso da kuɗin ƙunshi da kuɗin waye, mace tana da miji a gida sai ta siyo irin wannan bashin 900,000, sai in ce to wannan sai gara ma ce zamanta ba auren ma misali, in dai har auren ne zai sa ta je ta siyo wa'annan akan kuɗin yayi yawan da za a ce misali wa'annan bukatun ne zai sa ta ta je ta siyo.
Kuɗin yayi yawa. Yayi yawa.
Ka san akwai mata fa waɗanda suke fa da wata irin aƙida wadda ba wannan ba, wanda kwata kwata wannan abin wanda kai kanka mijinta wallahi ba za ka je ka ci wannan kuɗin ba.
Kuma kai kace a bayananka, shi a bayanan manzon nan ai ya ce akwai matakai da abubuwan da suka wajabta ya kamata a ce mutum ya ci bashin.
Shi ita wannan matar mama, ita wannan mamar abin da na fi zato shine exception ne, ka san a komai akwai exception.
Ita ma matan ai tana da shi.
Akan samu abu ke fara ya faru sai kaga wani jefi wani abu ya zama daban. Na fi kyautata irin matan nan ce uwar da shi. Masu irin wannan rigingiman. Za ki je ki tara mata a gidanki a yi tashi ki ci wannan, ni ba ma fa su nake magana ba. Ya za a yi ma kina mace ki ci bashin dubu? Ai na Hamisu ya faɗa ɗazu. Ya ai in za ka ci bashi sai ka fara kallon kanka da bukatunka. Me yasa ai na ce akwai sharuɗin cin bashi?
Kuma tattara
Ai ita waccan kwata kwata ma bata hau kan sharuɗin bashi ba.
ai tattara take yanzu kaga kamar yadda ka faɗa ɗin, ita ce sai da sai ita ce karɓo kayan Muzammil na Asma'u na Hamisu na rigingimu.
Kuma irin su ne suke cin bashi a gurin wannan su biya wancan bashin. Su karɓo wancan bashin.
Shi ne na gaya maka sai ta karɓi kayan 200 a gurinka ta karya.
Su wa'annan gaskiya kes ɗinsu daban ne Asma'u.
To ai sun yi yawa yanzu, sun yi yawa saboda irin su sun shiga gidajen mutane, za su gaya miki cewa ga harka za a yi ta kuɗi su ta ɗaɗɗora ki. Da haka mata da yawa yanzu kes kes ɗin da ake samu mafi yawanci a kotuna na bashi ne na mata irin waɗannan abubuwan. Me yasa za su zama haka?
Asma'u akwai kaddara ko ganganci. A cin bashin ma akwai wanda yake kaddara ne. A cin bashi akwai wanda yake ganganci.
Ko wannan rayuwar ke.
Ai wannan kaddara da gangancin ban taba ganin shirin da aka yi hikima irinsa ba. Kaddara da ganganci.
Muzammil,
Akwai cin bashi na kaddara, akwai cin bangai.
akwai tambaya ta ƙarshe.
Wannan matar ta ganganci ne. Su kuma irin wancan na kaddara ne bayan da za su to su suke
Akwai tambaya ta ƙarshe.
To ni to a wa'innan na gangancin da nake magana da suke neman su yawaita a cikin gidaje.
cikin masifa a rayuwa. Wallahi mama irin wannan bana ta tasu dalili. Ai Allah ya cewa wala tulqu wa aydikum ila tahaluka. Kada ku saka kanku a cikin halaka. Duk wacce ta irin wannan wallahi ta saka kanta a halaka. Da abin da ya faru ita ta jawo kanta.
Fa ahsinu. Inna Allah yuhibbul muhsinin.
Eh, ita ta jawo kanta.
Kana jina akwai tambaya ta ƙarshe a gurguje.
Ha, masu sauraro waya suke.
Akwai wata gaba da ka taɓo ɗazu.
Eh,
Gaba da ka taɓo ɗazu cewa mutum zai nemi bashi ko kuma za a bashi wani abu sai ya duba ya ga abin da ya zama wajibi.
ya kalli bukatarsa akan me zan ci bashi.
Akwai wani nau'i wannan ni ya faru ne na ji wani abu da ya faru hakan haka shi sa zan ma tambaya akai.
Na. Na.
Akwai wani lokaci za ga ko organization haka waje inda ake aiki za ga wasu za su zo ma da kaya su ce ka ɗauka sai bayan kayan an yi salary sai ka biya.
Na.
Ka gane? Akwai wanda irin wannan da aka zo za a karɓi kuɗin ya dinga zage-zage shi bai ce kana ji na
Ninkin balinta ko masu siyar nama ma da suwa na maza.
Akwai wanda aka albashin ma bai fi 500 ta kai saura ba.
ya ce shi ya za a takura masa a ce abin nan shi wallahi duk wanda ya ƙara kawo masa kaya ba zai ƙara karɓa ba, yana ta surutansa yana ta maganganu. To irin wannan abin da ka faɗa. Shin yaya za ka yi idan ya zo maka da wannan kaya ya ce ka sai ka sai kai bursi ka ce ba ka so ko kuma
To malam mai fashin baki dai.
Mala Hamisu,
eh
Gaskiya.
sanda aka ɗauke ka aiki a sharaɗin ɗaukar aikin an ce da cin bashi? Sanda aka ɗauke ka a Dala FM, Dala FM ta baka takarda ta ce sai ka ci bashi?
eh Wai shi dan ya samu ne.
Haba hannu.
To, masu sauraro dai masu sauraro dai sai dai su yi mana afuwa, ban sani ba Muzammil ko gobe Allah zai saka ƙara shigowa, saboda wannan magana ba ta ƙare ba.
Haka Allah ya Ba ta ƙare ba.
Kuma masu sauraron mu suna jin mu, kuma mu ba su dama sun shigo sun yi bayani ba. Wannan magana ce maka wanda duk masu sauraron mu muna yi ne domin su amfana, kuma su tabbatar da cewa abubuwan da muke tattauna abubuwa ne da muke so waɗanda suke da hali irin wannan ya zama na cewa sun daina, sun rage irin wannan abin, kuma su ma su ba mu shawara. Dan haka Muzammil, gobe da roƙonka da ka zo mu ƙarasa tattauna wannan domin mu ba ma sauraro
Allah ya yanzu ma zan miki tambaya ce za mu ɗaga waya ne to dan gaskiya mu zama yana faɗa abubuwa masu muhimmanci.
Kuma ni ma ban gama ba.
To ai gobe Gobe shi ma bai gama ba, gobe zai ƙara san Allah da zan ba ma sauraro dama domin
Amma fa akwai wani nau'i a cikin abubuwan ka waɗanda malami ya kamata a ce ya tattauna ma kana ka ɗan shigo ciki.
Rana ji malaman suna faɗa ne ni ma.
To shi sa ai da duk da goben da Allah da duk abin da ake ciki dai zamu yi mai yiwa. Muna godiya Muzammil, abokin aiki da aka samu damar
To, Hajiya Asma'u.
Ban ji ka ko Indiya ba, ko ɗaya ba.
shigowa. Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka yi kuskure kuma daga tuntuɓar harshe dai Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya.
Amin.
Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin iska, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, sharrin bashi, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya.
Amin.
Yanayi na rayuwar nan da ake ciki tsanani ne, fitintunu ne, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki, ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya. Ka sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya, ka ba mu jagorori na gari, ka ƙara mana soyayya tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A madadin abokin tiritiri da Muzammil Ibrahim ya kasai da muka kasance a cikin wannan shiri na wannan rayuwa, ni da na shirya shirin Asma'un Kano nake cewa a ci gaba da kasancewa da tashar Dala FM muryar zamani.
Hamisu Musa Sidi
Wannan.